Sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin na Badakala. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku mana sharing. Badakala kashi na 69. Ɗan taɓa baki ta kawai, ko kallon shi ma ba ta ba. Murmushi ya mayar da hankalin shi kan yaran. Ganin sun fara hira sai manta da ita a tsaye sa ta ɗan yi gyaran murya a hankali ya juya ya kalle ta. Da alamar tambaya kamar mara gaskiya ta kalle shi ta ce, "Ahmad, za mu koma ne?" Ajiyar zuciya ya sauke, ya taso daga kan kujerar sai da ya zo dab da ita. Ya miƙa mata shi, tana karɓan shi ta kalli yaran ta ce, "Sai kun dawo gida." Juyawa ta sai kuma ya ce, "Kin manta." Juyowa ta sai kawai ya karɓo wayar ta a hannun Amir ya miƙa mata. Kallon fuska Amir ta yi sai ta ga duk bai ji daɗi ba. Kallon shi ta ce, "Ka ba shi ci gaba da wasan shi, idan kun dawo gida sai na amsa." Ba alamar wasa ce ita ɗin, ai ba a bar wasa ba ce. Ya kamata ma kuma ki fara nuna musu cewa rayuwa ba komai kake so kake samu ba. Yana faɗa ya danna mata ita a hannunta. Kallon fuskar shi ta amma ba cikin idon shi ba ta ce, "Haka ne, amma ya abin da ya shigo hannunka da wanda ke hannunka bai kamata ka bari ya kubce maka ba. Shi ta riga da ta shiga hannun shi, ka bar masa kawai, zan karɓa." Ba ta yarda ran shi zai sosu ba ta yanda ran shi zai sosu ba. Wani shi'umin kallo ya mata haɗi da murmushi yana motsa labban shi. A hankali ya ce, "Wannan soyayyar da kike nuna ma Amar fa tana yawa." Kallon shi sai ta fahimci iskanci ne yake soka mata. Ita ma ɗan murmushin ta ce, "Ina son ƙaramin Amar sosai, ba shi kaɗai ba, duka yaran da suka fito daga cikin babbar Amna ma." Murmushi ya sosai kura mata ido, kallon shi ta ce, "Sai an jima." Bai ce komai ba har ta juya za ta fita ya ce, "Me yasa? Yana ina?" Tsayawa ta yi ta juyo ta kalle shi ta ce, "Waye?" Ba tare da ya rusuna idon shi ba ya ce, "Ɗana Shirem." Taɓa baki ta ta ce, "Yana gida mana. Me yasa baki taho da shi ba? Ina so na ga duka iyalina a tare da ni, shi kaɗai ne babu a wurin nan. Idan ka cire ni ba." Ta faɗa kai tsaye. Murmushi ya mata mai ban mamaki ya ce, "Har da ke mana, fuskar shi fuskar ta, fuskar ki fuska ta ce." Kallon shi ta yi fuskar ta babu walwala. Juyawa ce za ta fice ta ji muryar shi cikin isa da zarra da kasaita ya ce, "Ki yi sauri ki kawo min shi, shi ma ina buƙatar shi a nan." Juyawa ta ce, "Ka yi haƙuri, gaskiya idan na shiga gida yanzu ba zan fito ba." Kallon ta ya cikin rikidewar lokaci ɗaya ya ce, "Ki kawo min shi nan da minti 20, ina jiran ki. In ba haka ba sai na daddala miki mari. Mari fa a wannan karnan?" Ta faɗa cike da rashin tsoro. Cikin tabbatarwa ya ce, "Ki jaraba ki gani to. Ba zan taɓa yin kafara akan abin da nake da yarda a kaina akan shi ba." Girgiza kai ta ce, "Ba za ka taɓa canzawa ba har abada." Ba tare da ya kalle tambaye ce, "Zan canza ranar da kika so hakan." "Kamar ya?" Sai da ya zauna kan kujerar shi ya kalle ta ya ce, "Kamar yanda kika ji na faɗa." Juyawa kawai ta suka fice ta bar su. Da kallo bi ta shi ma har ta fita. Bai kammala abin da yake ba ya fita da yaran don yana so ya dawo kafin rana ta sake takewa sosai. Shigar Hadiza ciki ko gaisawa ba su ba, ba su gama yi ba gwamna ya zo gidan cikin rakiyar masu tsaron lafiyarsa har ya shiga falon. Kafin suka bar shi nan aka shiga gaisawa, har da Hadizan sai da suka gaisa cikin mutuntawa ba tare da idan su sun haɗu ba. Sun gaisa da kowa amma ban da Lieutenant da Sa'ada. Ummi kuma ta riga Hamna fita a gidan don a lokacin da ta je don su yi magana da Lieutenant akan banzan da yake yi da ita. Tana so ya faɗa mata matsayinta tunda abin ya faru baya ko kallonta. Ya daina zuwa ɗakinta ranar kwananta, sai dai ita ta je. Idan ta je kuma ko magana baya mata, hasali ma wani lokacin sai ya ce ta bashi wuri, yana son zama shi kaɗai ko zai yi wani abin. Abin ya dame ta sosai ta yanda yanzu ko gaishe shi ta yi gaban mutane sai dai ya amsa da lafiya ko yauwa. Har ta lura da mutane sun ankara da rayuwar da suke yi yanzu. Da haka safiyar ta yau ta je har ɗakin shi don a yi ta ta ƙare. Wata 6 ba kwana 6 ba ne ba ai. Sanda ta je ta same shi yana shirin fita don yau bai fita da wuri ba.
Salama ta ya amsa da ƙyar ba tare da ya kalle ta ba, sai da ta tsaya ɗan nesa da shi ta ce, "Ina kwana?" Shiru yana ci gaba da saka rigarsa ta kakin shi. Ko da ta ga zai balla boturan, ta yi saurin matsawa za ta taimaka masa. Baya ya ja tare da ƙara haɗa fuska a cikin makoshi ya ce, "Mm." Kallon shi ta tare da sauke hannayenta ƙasa ta ce, "Magana na zo mu idan kana da lokaci." Shiru ya mata ya ci gaba da shirin shi kamar bai san da zamanta a ɗakin ba. Zaune ya kan kujera yana ɗaura ɗamarar takalmin shi. Hakan ne ya bata damar matsowa ta ce, "Magana nake." Ƙasan makoshi sosai ce, "Aiki ya mini yawa yanzu, bana da lokacin kaina ma. Ki gaggauta faɗan abin da ya kawo ki." Sai da ta gyara tsayuwarta sosai sannan ta ce, "Tunda abin nan ya faru ka canza mini. Na baka haƙuri har na gaji. Hajiya da su Hajiyar Jibril ma duk sun taya ni baka haƙurin, amma abin da na fahimta shine baka haƙura ba har yanzu. A gaskiya na fara gajiya da irin halin ko in kulan da kake nuna min. Shine nake so ka faɗa min a me kake kallo na ne, sannan meye matsayina a wurinka yanzu?" Cike da nuna rashin damuwa ko kan maganar da ya ɗauki hular shi ya saita zamanta yana faɗin, "Duk irin zaman da kike tunanin kina yi shi kike yi." Jakar shi ya ɗauka zai fita, ta yi saurin tare ta gaban shi ta ce, "Wannan wace irin magana ce, Abban Amar? Ka tsaya mi magana mana." Kallon fuskar ta yi cikin yanayin firgitarwa ce, "Na gama magana, ni ba zan ɓata lokaci na a nan ba." Zai fita ta riƙe hannun shi ta ce, "Ni ma ina so na kawo ƙarshen abin ne. Dama zaman ka nake a gidan nan, idan ka juya min baya ban ga amfanin zaman nawa ba." Shiru ta ta ja numfashi sosai sannan ta ci gaba da cewa, "Ina so ka mini magana ɗaya kuma tsayayya. Idan ka gaji da zama da ni ne, to na san inda dare ya mini, tunda ka fi kowa sanin inda ka ɗauko ni ai." Ba tare da ya kalle ta baya murmushi mai ciwo ce, "Ni kuwa na san inda na ɗauko ki. Da kai tsaye kika fito kika faɗa min abin da kike so." Amma ƙofa ya nuna mata ya ce, "Hanya a buɗe take, ban riƙe miki kafa ba, za ki iya tafiya ko yanzu ma." Zai wuce ta sake riko shi da ƙarfin da Allah ya hore mata ta ce, "Ba zan tafi ba tare da shaidar komai ba. Tunda haka ka ce, to ka ban takardar da zan nuna ta zama shaidar tafiya ta kenan, don in na tafi ma ba na son dawowa." Kallon ta ya ce, "Ki je, zan aika miki da ita yanzu, ba na da lokacin tsayawa rubutu." Ha, maza mutanenmu muke sharar da ku, amma in kuka lafta mana wata tsiyar. Da sauri ta ce, "Zan tafi yanzu, amma ka sani ina jiran takardata gobe goben nan." Wucewa yana faɗa, "Amfanin me ma za ta yi miki yanzu ko an baki? Ina ce za ki koma gidan nan nan dan ki ci gaba da kulawa da yan uwanki." Da kallo ta bishi ta ce, "Ita ce lasisin fara zawarci na?" Duk da bai tsaya ba sai da ya juyo kalle ta ya kuma ci gaba da tafiya. Zawarci? Matar shi ta shekara 40 ba kaɗan ta yi zawarci har ta auri wani. Maganar fa ta soke shi sosai, ba don baya son kula ta ba da sai ya buge bakinta, tunda dai har yanzu yana son a barsa kawai, kuskuren ta ne zai nuna mata. Dan har ran shi yayi rantsuwa da ya san abin da ya faru a lokacin, wallahi da sai Amar ya je gidan maza kan abin da ya aikata. Yanzu ma wuri bai kure ba, sai dai wacce za ta zama tsayayyar shaida ita ce Hamna, kuma yana tsoron shakuwa ta yan wantaka da jinin shi da ke yawo a jinin jikin ɗanta yasa ta ba su kunya. Shi yasa ya yi fatali da maganar Amar kawai. Ai kuwa Ummi da gaske take, ko da ta shiga ɗaki kayanta ta haɗa a jaka ta fita a gidan, ko Hajjiya bata san da fitar ta ba. Lieutenant kuma ya ɗan jima a ɗakin Zaituna, hakan ne yasa ko da ya fito ya samu ɗan uwan shi ya zo da kuma Hadiza zaune suna gaisawa. Hadiza ce ta kalle cikin girmama ta ce, "Ban ga Sa'ada ba, ni kuwa ta tafi aikin ne?" Juya aka zancen ya da cewa, "Ina mutanen ne Ahmad? Ina mutuni na Ahmad?" Da murmushi ta ce, "Ai ina zuwa uwar shi ta karɓe shi ta ce ta tafi ta kai su wajen abban su, amma yanzu za ta dawo." Jinjina kai yayi, sai Hajjiya da ta sake cewa, "Babba, ina Sa'ada? Yau kamar ba rana aikin ta ba ne, ai ta tafi." Yanda ya faɗa fuska a gimtse ya sa Gamba kallon shi ya ce, "Asibiti?" Shirin da ya masu ya tabbatarwa da Hajjiya ba lafiya ba, don haka ta ce, "Ina tana, ina babba?" Cikin sanyi murya ce, "Hajiya ta tafi, ni ma ban sani ba." "Kamar ya baka sani ba babba? Zauna." Zaune ya ajiye jakar shi gefe ya kalle ta cikin rashin son wasa ta ce, "Faɗa min ina ta je da safiyar nan, ni dai ban ga sadda ta fitan ba." Ba tare da ya haɗa ido da ita ba ya ce, "Hajiya ta tafi akan abin da ya faru ne, ita ce mai laifi, amma har ta tsaya a gabana tana faɗa idan na gaji da ita ta tafiyar ta. Sai ka ce mata Sai ka ce mata me? Sai ka ce mata me? Cewar Hajiya. Sai da ya waiga kanshi ya ce, shine ta yi tafiyar ta, ta ce na aika mata da takardarta. Da ƙarfi Hajiya ta ce, "Babba, kana da hankali kuwa? Yanzu kai baka ji kunyar faɗan maganan nan ba? Matar ka fa." Gambo da ke kallon shi da mamaki ne ce, "Wai me ya faru ne haka da zafi? Dan uwa, a sani na da ku ba ku taɓa samun saɓanin da ya sa ta ko da yaji ba. Me ya zafi haka da girman ku da komai kuna faɗan yara?" Kallon Hajiya ya ran sha ɓace ce, "Hajiya, ni zan tafi." Miƙewa ya zai fita, Hajiya ta ce, "Ban gama magana da kai ba za ka miƙe ma a kai. Hassan, zauna min kaji malam." Muryar da ta yi magana da ita ta waccan Hajiya ce. Dole ya dawo ya zauna yana sunkuyar da kai. Hadiza kan miƙewa ta yi ta kalli Hajiya ta ce, "Hajiya, zan jira a waje, akwai buƙatar ku tattauna." Cikin mutuntawa Hajiya ta ce, "Zauna Hadiza, ai ke ma har yanzu iyalin gidan nan ce." Murmushi ta ce, "Ban ki ba, ban ki ta taki ba Hajiya, amma duk da haka akwai buƙatar ku yi magana tsakaninku. Hadiza, kar ki manta fa yara biyu ne da ke wanda kika samu a gidan nan, sannan abin da ke faruwa yanzu yana da alaka da ɗaya daga cikin 'ya'yan naki. Ki zauna dan Allah sai mai magana." Komawa ta ta zauna, gabanta na faɗuwa kan abin da Hajiyar ta ce. Kallon Lieutenant ta ce, "Kira mini Sa'ada, ka ce in ji ni, duk inda take yanzu ta zo, ina neman ta." Wallahi wannan hajiyar su ce ta baya mai magana ɗayan nan, in yayi wasa zai sha ashar yanzu. Don haka da sauri ya ce, "To." Waya shi ya fiddo ya shiga neman lambar ta. Gambo ta kalla ta ce, "Ka kira min Amar, ka ce ya zo." "To," ya faɗa yana ciro wayar shi a aljihun bulaluwar shi. Yana gama maganar da shi a lokacin har ya fita da yaran. Sake motar shi ta yi da ya kira Hamna, sannan ta kalli Hadiza ta ce, "Usaina na ciki, ki ce ta fito za mu magana." "To Hajiya," ita ma ta faɗa ta nufi ɗakin, jikinta har rawa yake yi na tunanin abin da ya faru tsakanin Amar da Hamna da ɗaya har ya sa Ummi suke ƙoƙarin rabuwa da Lieutenant. Hamna ma ko da kiran shi ya shigo wayarta tana ƙofar gidan. Sai da hancin motar ta ya shigo sannan ta ɗauki wayar, shi kuma yana hangenta ma sai ya kashe wayar. Usaina ta fito ta samu wuri ta zauna tun da sauran matan suka fahimci zaman ba da su ba ne, kowace ta ɗakin ta. Sai Lieutenant da ke kiran Ummi, kin ɗaukar kiran shi ta yi, tunaninta haƙuri zai bata. Hajiya ya kalla ce, "Hajiya, ki ɗauka." Ta ki ɗauka fa. Wayar ta ta lalubo a bayanta tana faɗin, "Ban ga laifinta ba mana." Kallon Hajiya yayi da mamaki, wai duk abin da ta yi ba ta ganin laifinta. Kiran Hajiya kaɗai ta ɗauka, cikin ladabi ta ce, "Hajiya." Kai tsaye ta ce, "Kina ina Sa'ada? Maza ki zo gida, ina son ganin ki." Cikin rarrabawa ta ce, "Hajiya, ina kan hanyar zuwa gida ne." "Wane gida Sa'ada? Kina da gidan da ya wuce nan ne? Kina da hankali kuwa ki yanzu? Dan Allah idan kika je ki ce me yaji kika yi, ki yi sauri, ina jiran ki yanzu nan." Cikin ladabi ta ce, "Wallahi Hajiya, da gaske nake, ina cikin bus ɗin da za ta tafi Arlit, yanzu haka mun wuce Tasawa." Haka dai nake tunani. Shiru Hajiya ta tana kallon Lieutenant da shi ma yake kallon ta yana sauraron abin da take faɗa. Sun koyar da kan shi ya ƙasa, ita kuma ta harare shi. Wata shawarar ta yanke, kawai bari ta barta ta je har can ya dawo da ita. Kashe wayar ta cikin faɗa ta ce masa, "Ka shirya tafiya yin bikon ta gobe goben nan, babu ruwana da iskanci, kaji na faɗa maka. Kai in ba a haƙuri da ko haihuwar ku na yi a gidan uban kuma." Kwafa ta mai ƙarfin gaske da ke nuna ranta ya ɓaci sosai. Kafin wani ya magana Hamna ta shigo tare da Ahmad. Da mamakin ganin mahaifinta ta je gaban shi ta zauna tana faɗin, "Abba, yaushe ka zo?" Kallon ta ya ce, "Banju." Laɓe laɓe baki ta ce, "Pardon Abba, Banju." Gaisuwa suka yi sosai inda take kallon mahaifiyarta da mahaifinta tana jin kamar a ce babu aure kan mamanta ta sake haɗa aurensu. Ba wai sai iyayenka sun mutu ba wani lokacin kake zama maraya. Su kansu akwai abubuwa da yawa wanda suka yi musu, musamman daga mahaifi. Lallai Ummi ta kai su kira ta uwa don ta musu abin da ta cancanci hakan. Amma duk da haka uwa uwa ce, ko haƙƙin rayuwa a cikinta kaɗai ya ishi ɗawainiya da su. Sallama shi ta sa ta gyara zamanta, ta rangwashe kafafunta, ta matsa dab da kafafun mahaifinta.
Yaran duk wurin Gambo suka nufa sumbaci kowanne kafin ya ce su je sama su yi wasa, zai zo ya ba kowa tsarabarsa. Sai da suka haye sannan Hajiya ta kalli kowa ta ce, abin da ya sa na tara mu a nan dama akan maganar yaran nan ne. Yanda ta ƙarshe maganar da nuna Ammar da Hamna da hannu ya sa su kura mata ido. Dukkan su kallo ne suke mata, suna tunanin hannun da za su iya bige ta. Suna tunanin hannun da za su iya bige ta da shi daga lokacin da ta tona musu asiri. Ba tare da ta damu da kallon da suke mata ba ta ce, a gani na tun da Hamna har yanzu ba ta da wani tsayayye, me zai hana mu haɗa su aure da Ammar? Kallon kallo aka shiga yi, sai dai wasu na su kallon farin ciki da al'ajabin maganan ne. Ammar Hamna kuma a ɗayan birkice suka fahimci abin. Gamba ne ya ce, masha Allah, gaskiya Hajiya wannan tunanin mai kyau ne. Hadiza ma murmushi ta ce, gaskiya ne, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Lieutenant da fuskar sake haɗe yana kallon Amar ne ya ce, amma Hajiya ina ga da an ji ta bakin su tun da shi ya yi rayuwar auren nan ya san komai da ke cikinta. Ita kuma bata taɓa ba, don haka da an tambaye su aji idan hakan ya masu. Husaina ce ta ce, haka ne kuma, tunda babu yaro a cikin su da za a matilas. Hajiya ce ta kalli Hamna ta ce, Hamna, kin ji abin da aka ce, me ra'ayinki? Ki faɗa mana abin da ke ranki don ba za a miki tilas ba. Daram gabansu ya faɗi a tare, kallon juna suka yi kowa da abin da yake sakawa a ran shi. Hamna a ganin ta ba za ta iya zama da tsohon mijin yar uwarta ba, ta yama za ta iya auren yar uwarta saboda za ta iya auren yar uwarta saboda ta mutu? Ta yama za ta iya auren saboda yar uwarta ta mutu? Mijin ma kuma Ammar, wanda za ta iya rantsuwa da Allah ba za su taɓa zama lafiya ba kamar yadda suka zauna da yar uwarta. Gaskiya ba za ta iya ba, sai dai su yi haƙuri. Kallon da yake mata kallon son gane abin da ke ranta ne. Bakinta yake kallo yana mai matuƙar zaƙuwa da son jin kalamanta. Sadda kanta ta yi ƙasa tana wasa da yatsunta na hannu. Hadiza ce ta kalli fuskarta ta ce, Hamna, ki yi magana mana, duka anan babu baƙonki ai. Husaina ce ta yi murmushi ta ce, ai mace kunya ne da ita. Shirin kuma shi ya bamu amsar tambayar mu. Da sauri Hamna ta ɗago ta kalle ta ta ce, a'a Hajiya, gaskiya ni ina da saurayi, yanzu ma ni yake jira na bashi dama ya gabatar da kanshi. Tana faɗa ta ɗan kalle shi, da sauri ta ɗauke idanta, ba za ta iya yarda ta ƙara kallon shi ba. Wannan kallon babu alama arziki a ciki. Hajiya da ba ta ji daɗin abin da ta faɗan ba ne ta ce, amma Hamna. Amar bai jira me za ta ce ba, ya yi saurin cewa, ni ma haka, ina da wacce nake so. To ikon Allah. To masu sauraro duka, ina ga bari mu dakata a nan. Ina mai ba ku haƙuri saboda yanayin karatun, saboda ina fama da matsalar mura. Amma dai ba ta yi kamari ba, da sauƙi sosai. To na gode ƙwarai. Sai an jima idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ne lafiya.